Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran yau Lahadi 16 ga watan Fabrairun shekarar 2025, wanda ya daidai da 17 ga watan Shawwal, hijiran fiye halitta na da shekara 1446. Ga kanan labaran da farko. Za ku ji cewa a Najeriya 'yan sanda sun kama wani malami da ake zargi da kashe ɗalibar da suka haɗu a kafar Facebook. Daga ƙetare ko za ku ji cewa ƙungiyar Hamas ta saki Isra'ilawa guda uku a Gaza. Rikici ya ɓarke a Bukavu, wato da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Ita ko Amurka ta kori wasu 'yan ƙasar Indiya sama da guda 100 daga ƙasar ta. A Sabiya ku za ku ji cewa zanga-zanga ta ɓarke saboda rugujewar rufin tashar jirgin ƙasa. To ga labaran bi da bi. Rundunar 'yan sandan jihar Kwara ta cafke wani mutum mai suna Abdulrahman Bello, wanda ke ikirarin malamin addini ne, bisa zargin kashe wata ɗaliba domin yin asiri. Rahotanni sun bayyana cewa marigayiyar Hafsa Yetunde ɗaliba ce a wato shekarar ƙarshe a kwalejin ilimi ta jihar Kwara, Ilorin. An ce ta ɓace tun ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025 bayan halartar suna. Cewar majiyoyi, yayin da take cin abinci a wurin taron ta samu kira a waya ta fice daga wurin, kuma daga nan ba a sake jin ɗuriyarta ba. Ana zargin wanda ake tuhuma ya haɗu da ita ne ta shafin Facebook, inda ya samu lambar wayarta sannan ya gayyace ta. Bayan iyayenta sun lura da ɓacewarta, sai suka kai rahoton ofishin 'yan sanda na Ojo Oba a Ilorin. Rundunar 'yan sanda ta bi sahun wato kiran ƙarshe da aka yi mata, wanda hakan ya kai ga cafke wanda ake zargi a Opa Garage, duk da cewa gidansa yana Isa Kilito. Wata majiya ta bayyana cewa a farkon binciken wanda ake zargin ya musanta sanin inda ɗalibar take, sai dai bayan da aka gudanar da bincike a gidansa ya amsa cewa lallai ta zo wajensa amma ta mutu sakamakon ciwon asma. A cewar majiyar, an gano gawarta da aka yanka a cikin wani kwano tare da kayan aiki da aka yi amfani da su wajen aikata laifin. Bincike ya nuna cewa wannan ba shine karo na farko da aka aikata irin haka ba. Ƙungiyar Hamas, wato da ke fafutukar kare haƙƙin Falasɗinawa, ta saki Isra'ilawa guda uku a Gaza, inda ta wato tare da miƙa su ga jami'an Red Cross. Wannan matakin na zuwa ne yayin da Isra'ila ke ci gaba da matsin lamba kan ƙungiyar don sako sauran mutanen da ake garkuwa da su. Jama'a Isra'ila sun barke da murna bayan sakin waɗannan mutanen. An samu rahotannin harbe-harbe da wawashe kaya a birnin Bukavu na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mayakan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ne ake zargi da kai hare-haren, abin da ke ƙara dagula zaman lafiya a yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gudanar da tattaunawa don daƙile rikicin. Ita kuwa gwamnatin Amurka ta sake korar fiye da 'yan Indiya guda 100 da ake zargin sun shiga ƙasar ba bisa ka'ida ba. Wannan shine rukuni na biyu da aka mayar gida tun bayan komawar wato Donald Trump a matsayin shugaban Amurka a karo na biyu. Dubban 'yan ƙasar Sabiya sun gudanar da zanga-zanga a wato Kragujevac biyo bayan gurgujewar rufin wata tashar jirgin ƙasa a Novi Sad. Masu zanga-zangar sun zargi gwamnati da rashin ingantaccen aiki da cin hanci da rashawa. Fafutukar ta rikide zuwa bore da adawa da gwamnatin shugaba Aleksandar Vucic. To jama'a, duka duka labaran kenan da nan muka kawo ƙarshe, amma kuma kafin nan salama da ku ga bitar muhimman kanin. Kun ji cewa 'yan sanda a Najeriya sun kama wani malami da ake zargi da kashe ɗalibarsa, wato ɗaliba da suka haɗu a kafar Facebook. Ita kuwa ƙungiyar Hamas ta saki Isra'ilawa guda uku a Gaza a ci gaba da tattaunawa da ake na tsagaita wuta. Wani rikici ya ɓarke a Bukavu da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda ita kuma Amurka ta kori 'yan Indiya sama da guda 100. Zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Sabiya kan rugujewar rufin jirgin tashar jirgin ƙasa. Dole nake ce muku ma'asalam, tare da wato a madadin ni kaina da editan da ya tace labaran nake ce muku mini lafiya.